Yanzu ɗin nan, yanzu dab da zan taho ɗin nan, yanzu yanzu nan wata yarinya ta kira ni. Ta ce, "Malam, duka duka shekaru na ko 20 ban kai ba. Na je wani babban shago a nan ina sayayya, sai na haɗa wata yarinya ƙarama, ita ma teenagers ɗin ne, 'yar ƙasar shekara 20. Sai ta bi ni, ta ce, 'Wance, da Allah yar uwa, ba ni lambar waya ki.' Sai ce, 'Ya zan baki lambar waya?' Ta ce, 'A, ba zan baki ba.' Ta ce, 'Dan Allah ki bani.' Ta ce, 'To me?' Sai ta ce, 'Wallahi birge ni kawai kika yi, na yaba da hankalinki da tunaninki, kika birge ni, shi nake so ne alaƙa da ke, dan naga ke mutum mai kirki ne.' Haka ta saye ta da wannan kalma, sai ta karɓi lambarta. Ta ce, "Malam, tun da na dawo gida sai na tarar da miss call ɗinta ya kusa 40, kira, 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 kira. Na ɗauka, ta ce, 'Baiwa Allah, wai me?' 'A, na kira ne mu gaisa.' 'To, na gode.' Da daddare kira, kira, kira. Ta ce, 'Me kike so?' Sai ce, 'Da Allah na so zan miki tambaya, amma kar ki damu.' Sai ta ce mata, 'Da Allah kina lesbian? Me lesbian?' Ta ce, 'Me?' Sai ta maimaita mata kalmar. Ta ce, 'Malam, abin da na fara tunowa kawai sai na tuno yarinya na fa bata wuce shekara 18, 19 ba.' Sai ta ce, 'Me?' Ta ce, 'Ke ba wayayya ba ne, ke ba yar zamani ba ce?' Ta ce, 'A, ni ban sani ba.' Ta mata bayani, mace ta nemi yar uwarta mace. Ta ce, 'Ba na yi. Ke kuma ya kai ki wannan halin?' Suka fara tattaunawa. Da ƙarshe mala abin da ta faɗa, ta ce, 'Wallahi bakin cikin iyaye da tashin hankalin 'yan uwa da dangi shi ya jefa ni wannan.' Ta ce, 'Ina lesbian kuma ina neman maza, maza suna nema, ina zina kuma ina neman mata.' Ta ce tana zina kuma tana neman mata. Ta ce duk wannan abubuwan tana yi. Ta ce yanzu haka ba a gidansu take ba, a hotel take. Wani ne kurin ya ganta a social media, ya ga hotonta ya burge ta, ta burge shi, ya kira ta, ya samu wani birni ya kama mata hotel, ɗaki mai kyau, ya ajiye ta da matarsa fa. Da ya tashi biyan buƙata kawai sai ya zo ya yi ni mata, ko ya ce wa iyalinsa ya tafi gari kaza, sai zo ya kwana da ita. Ta ce kuɗi dai, ta ce ba da matsalar su. Ta ce, 'Kina da matsalar wani abu?' Ta ce, 'Wallahi ba da matsala. Amma me ya faru?' Ta ce, 'Kin taɓa aure?' Ta ce wallahi ta taɓa yin aure, auren ne ta kashe shi. Me ya faru? Abinda iyayenta ne suka ta haɗu da miji azzalimi, macuci, mashayi, mara kirki, mara mutunci. Amma ta ce an tilasta mata sai ta koma ta zauna a wajensa. Ta ce sai ta ɓalle, ta kashe auren, kuma ta samu babbar sana'a yanzu. Yanzu wa ya ja mata wani abu? Iyaye. Da haka one of the mistakes da iyaye suke yi, kuskure, ba na son faɗi kalmar a ce iyaye sun yi kuskure, amma su ma 'yan adam ne. Ya kamata ku rinka bin kadin 'ya'yanku idan sun yi aure.